Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta. Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 39 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, in tsaya daidai inda Sarki Zairo ya sallama dukkan mayakansa bisa yarjejeniyar sun amince da shawarar da ya kawo. Kowannen sai ya tafi cikin nutsuwa da shawarar da Sarki Zairub ya kawo, amma banda Sadauki Ramazan, domin shi ya tafi gida ne cikin tsananin baƙin ciki da tashin hankali, ba don komai ba sai saboda fiye da shekara 20 baya yana kullace da sarki Sharan bisa wani hukunci da aka yanke wa mahaifiyarsa bisa laifin karya dokar fatauci. A lokacin da al'amarin ya faru, Sarki Sharan yana da kwana 6 ne kacal a kan karagar mulki, kuma a ranar ne Sarki Sharan ya kafa sabbin dokokinsa. Dokar da ta shafi mahaifiyar Sarki Ramadan ko ita ce ba a yarda ba fatake kwashi kayan abincin da ya haura buhu 40 baya fita da su zuwa wata ƙasar, saboda a wannan lokaci masu hasaye sun gano cewa za a yi fari a shekarar. A ranar da aka kafa wannan doka ne da tsawon rabin sa'a guda kacal aka kama mahaifiyar Sarki Yaƙi Ramazan ta fitar da keken doki 6 da kayan abinci a sirrance domin ta kai su can wani gari inda ake samun ƙazamar riba. Kayan abincin sun kai kusan buhu 240. Ko da aka kama masu ɗauke da kayan aka matsa sai suka faɗi mai kayan. Nan take Sarki Sharan ya tura aka kamo babbar babar Sarkin Yaƙi Ramazan aka kai ta kurkuku a kulle. Bayan kwana 3 da faruwa haka, sai Sarkin Yaƙi Ramazan ya zo fada ya fada gaban Sarki Sharan ya roƙi alfarma a yi wa mahaifiyarsa afuwa a sake ta kuma a bata dukiyarta. Ko da Sarki Sharan ya ji buƙatar Sadauki Ramazan, sai ransa ya ɓace, ya dube shi a fusace ya ce, ya kai Sarkin Yaƙi, ka yi sani cewa duk sarkin da yake son ya yi mulki na adalci dole ne ya fara nuna misali a kansa ko zuri'arsa ko na jikinsa. Idan har muka yi wa mahaifiyarka afuwa, mun baiwa sauran mutane irin ta ƙofar aikata irin laifin da ta aikata. Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarkin Yaƙi Ramazan ya dugunzuma ainin, ya zube ƙasa wa wanwar a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla kamar zai yi wa Sarki Sharan sujada, ya ce, ya shugabana, mahaifiyata mace ce mai tsananin son dukiya. Idan har ka raba ta da wannan haja tata, za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu. Ko jin wannan batu sai Sarki Sharan ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkin sa ya juya Sarkin Yaƙi Ramazan baya, sannan ya ce, na rantse darajar abin bautar mu, ko uwa ta ce ta aikata wannan laifi, in dai tana raye a doron ƙasa ba zan yi mata afuwa ba. Lallai dole ne a ƙwace wannan dukiya ta mahaifiyarka, kuma dole ne ta yi zaman kurkuku na tsawon wata 6. Ko daga faɗa hakan sai Sarki Sharan ya juya ya fice daga cikin fadar gaba ɗaya, ya bar Sarkin Yaƙi Ramazan tsugunna a ƙasa cikin tsananin baƙin ciki yana mai zubar da hawaye. Kamar yadda Sarki Sharan ya faɗa haka al'amari ya kasance, wato sai da aka ƙwace dukiyar mahaifiyar Sarkin Yaƙi Ramazan gaba ɗaya, kuma aka yanke mata hukuncin zaman wata 6 a gidan yari. Ko da jin irin wannan hukuncin da aka yanke mata, nan take ta haɗe zuciya ta zube ƙasa matacciya. A wannan rana Sarkin Yaƙi kuka kamar ransa ya fita, domin har dare ya raba yana tsugunna a gaban kabarin mahaifiyar tasa yana kuka, sai da ya dawo cikin hayyacinsa sannan ya ƙurawa kabarin idanu a lokacin da fuskarsa ta murtuƙe zuwa tsananin fushi da baƙin ciki mara misaltuwa, ya ce, ya ke ummina, na rantse darajar jininki da ke cikin nawa, ba zan taɓa yafe da Sarki Sharan ba. Lallai komai daɗewa sai na ɗauki fansar ranki a kansa, sai na rushe daular mulkinsa, na jefa ya cikin mugun baƙin ciki makamancin wanda ya jefa ni. Daga wannan rana Sarkin Yaƙi Ramazan ya ci gaba da ƙullatar Sarki Sharan a cikin ransa, yana tunanin hanyoyin da zai bi ya ɗauki fansa a kansa. Amma har aka zo wannan lokaci da Sarki Sharan ya kamu da wannan cuta bai samu mafita ba. Ko da ya ga Sarki Sharan ya kwanta ciwo, sai farin ciki ya lulluɓe shi, ga cewa lallai ya samu babbar damar da zai ɗauki fansarsa. Kawai sai ya manta da batun amanar da ke tsakanin iyayensa da gidan sarki, tunda dai sarkin ya juya masa baya ya ƙi masa alfarma. Nan take Sarkin Yaƙi Ramazan ya faɗaɗa tunanin sakan yadda haƙansa zai cimma ruwa domin ya kawar da gwamnatin Sarki Sharan. Bisa wannan dalili ne kawo wannan gurguwar shawara a fada ta cewar a aika da 'yan leƙen asiri zuwa ga iyakokin ƙasar maimakon aika da dakarun yaƙi. A zatansa sabon sarki Zairub ba shi da basirar gano illar yin hakan.
Saboda haka ne ma lokacin da ya ji Sarki Zarif ya kawo masa shawarwari masu matuƙar muhimmanci da inganci, sai zuciyarsa ta kaɗu matuƙa, ya kamu da tsananin mamaki, har ma ya fara tunanin cewa lallai wannan tunani da basira ba daga Zairub ba ne shi kaɗai. Ko da Sarki Shaharan ne ya tsara masa wannan dabara ko kuma jaruma Salat, domin su ne kaɗai suke da irin wannan ƙwarewa ta yaƙi game da sanin tugu da makirci samun nasara. Lokacin da sarkin yaƙi Ramadan ya tafi zuwa gidansa bayan an tashi daga fada, sai wuce zuwa can wani gida nasa da ke can bayan gari inda yake tafiyar da harkokinsa na sirri, amma bai wuce kai tsaye ba zuwa gidan, sai da ya rinka zagaye yana yin kamar wasu wuraren zai je, ya rinka bin hanyoyi kala-kala don kada ya kasance wani ya laɓe yana biye da shi bai sani ba. Da sa da sarkin yaƙi Ramadan ya yi ‘yar doguwar tafiya, sai ya yi wuf ya faɗa cikin wata duhuwar shi da dokinsa ya ɓuya yana leƙen kan hanya ko zai ga wani ɗan leƙen asiri yana bin sa. Haka dai ya ci gaba da tafiya har sai da ya tabbatar da cewa babu mai bin sannan ya ci gaba da tafiyarsa cikin kwanciyar hankali. Har ya isa wannan gida nasa na sirri wanda ba shi da makwabci a kusa. Da isarsa sai waɗansu dakaru guda huɗu masu tsaron gidan suka rugo suka tarye shi, suna yi masa barka da zuwa, suka kama masa dokin ya sauka, sannan ya shige cikin gidan shi kaɗai. Wannan gida ya ƙawatu ainihin daga cikinsa, domin mutum na higarsa zai san cewa ya yigo cikin gidan mashahurin attajiri. Masana da masu bincike sun tabbatar da cewa in dai ba masarautar birnin Istanbul ba, babu zuri'ar wacce ta fi su sarkin yaƙi Ramadan ƙarfin arziki da kuɗi a cikin gaba ɗaya birnin Istanbul. Don haka mahaifinsa sarkin yaƙi Ramadan ya mutu ya bar dukiya mai ɗimbin yawa. Haka ma mahaifiyarsa, saboda tun tana matashiya mahaifinta da ya kasance gagarumin attajiri ya fara tafiya da ita yawon fatauci zuwa ƙasashen duniya tare da haja mai ɗimbin yawa, inda ita ma idanunta suka buɗe sosai. A ƙarshe ma lokacin da ya mutu ta gaji ɗimbin dukiya mai tarin yawa, yawan da ita kanta bata san adadinta ba, kuma ta ci gaba da gudanar da harkokinta na fatauci, ta tara yara da mayaƙa a sassa daban-daban na duniya, ta kai cewa ta daina gudanar da fataucinta da mutane gama gari, sai dai manyan sarakuna da manyan attajiran da suka shahara a duniya wajen dukiya da ɗumbin kadarori. Haka ita ma mahaifiyar sarkin yaƙi ta ci gaba da tara ɗumbin dukiya har ta yi aure ta haifi sarkin yaƙi Ramadan, wanda ya kasance shi ne ɗanta ita ma guda ɗaya tal a duniya. Sai dai wani abin mamaki, kwata-kwata mahaifiyarsa ta hana shi ya koyi harkar kasuwanci. Maimakon hakan sai ta bayar da shi ga wani tsohon sarkin yaƙin birnin don ya horar da shi yaƙi. A rana ta farko da Ramadan ya halarci horon yaƙin, ya yi matuƙar shan wahala, ya dawo gida yana kuka. Ya shiga turakar mahaifiyarsa ya same ta tana zaune tana cin inibi, ga bayana a tare a gabanta birjik. Kash, masu sauraro, a nan marubucin wannan littafi ya tsaya. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na ba ku haƙuri dangane da rahin ci gaban wannan littafi na Allon Sihiri. Sannan kuma daga wannan rana insha Allah ba za mu ƙara yin amfani da wani littafi a wannan tasha wadda bai cika ba ko kuma bai kasance wasu ya kasance wasu sassansa suna da matsala. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode da samun damar da kuke ba mu na bibiyar mu akan kowane lokaci. Allah ya saka da alkhairi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.